الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل كلمة التوحيد مشتملة على أصول الدين، الذي بعث رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد رب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙara jaddada godiya ga makaɗaici mahalicci Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da ƙaddarawarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗuwar mu albarka. Allah shi mana jagoranci, ɗora mu kan sawaba, shi tsare mu ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da san rai. Haɗuwanmu da gamuwanmu Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin wannan tafsir Sa'ali, muna roƙon Allah Ta'ala marubucin wannan littafi Allah shi masa kube da rahama da shi ya duka magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu ne gabata muna cikin Suratul Nisa'i, cikin iyawar Allah Ta'ala mun aji aya ta 28. A yau muna 20 abin 13 ga watan Rajab 1445, wanda ya daidai da 25 ga watan 1, 2024. Zama na 93 a wannan sura, zama na tara. Za mu tashi aya ta 29. Allah Ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما.
Allah Tabaraka wa Ta'ala a karatunmu da ya gabata ya yi mana karatu akan nau'ukan matan da Allah ya haramta wa musulmi shi aura, da kuma bayyana mana Ubangiji Allah shirye yake karɓi tubar bayansa, da hana mana biyar son ranmu da tsayewa da karkata ga dukkan abin da ba gaskiya ba, mu koma ga gaskiya. Domin Allah ya sauwaƙa mana wannan shari'a don mu ji daɗin bauta ma Allah a cikin natsuwa. Allah Ta'ala kuma yake ƙara bayyana mana mu'amala ta dukiya wadda Allah yake ba bayansa. Allah yana hana ku wannan dukiyar da Allah ya ba ku, kada ku aiwatar da ita ga mu'amalar da Allah ba ya so. Ta ko irin wacce irin mu'amala ta wadda Allah ba ya son ta, kada ku kashe kuɗin ku nan kuma ku neme su nan. A wurin nema ku nema na halar, kuma wurin kashewa ku kashe ta halar. Allah Ta'ala ya kira ga masu imani ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku kuka yi imani da Allah Ubangijinsu, kuka yi alƙawalin za ku wa Allah da'a ga umarnin da ya baku, za ku hannu ga hanin da ya muku.
To Allah na kiran waɗannan masu wannan alaƙa tsakaninsu da Allah. Allah ce la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Kar ku ci dukiyoyin da a tsakaninku barna. Ma'ana dukiyoyin da Allah ya baku kar ku kashe su a wurin fasadi da wurin caca da wuraren almubazzaranci da dukkan wani aikin da Allah ba ya so, kada ku kashe dukiyarku da Allah ya baku.
Na'am.
Illa an takuna tijaratan, inda Allah ke so kashe kuɗi wurin kasuwanci, ka saye ka sayar, wanda shari'a ta da kasuwanci, kuma wannan kasuwanci an tara da binkum, ya zama da yarda junanku, bi ma'ana ba yarda ta baka ba amma zuciya ba ta yarda ba, ka yarda don ba da za ka yi, kamar irin cinikin ruɗi ko cinikin riba da sauran nau'ukan da ake wa mutum wani bi don ba ka da ta yadda za ka yi naka yadda da shi, to ba ita ba, ka yi ta yadda shari'a ta bayar, kuma kai mai yi da mai saye kowa yadda. Kuma Allah ce wala taqtulu anfusakum, Allah na hana ku kashin kawunanku. Wannan kashin kai, kada kashe waninka, domin yana kasa na kai ma a kashe ka. Kuma kada kashe kanka, ka sa kanka ga duk abin da ka cutar da rayuwarka ka mutu. Don gundunar rayuwa da ɓacin rai, Allah ya hana ka ci ka mutu. Ba maganan ma ka kashe kanka ba. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam cewa ya kada ɗayan ku higuri mutu don wata musiba da yake cikinta. In babu makawa sai ya ce sai ya nemi mutuwar nan, to sai shi addu'a ce, ya Allah ka raya ni matuƙar rayuwa ta ce alheri gare ni, ka karɓi rayuwa ta matuƙar mutuwa ta ce alheri gare ni. Amma ba ka neman dan ɗaya da rayuwa ta ma kunci. Ita rayuwar duniya dama tuƙin keke na, sannan duk kake sama shi ko wani yayi ƙasa. To haka kuma za a dawo wata rana kai ku kayi ƙasa wani ya sama. Ba ta ya kullun daɗi, akwai lokacin da duk daɗi da yawa sai an samu gundarar rayuwa. Allah ce inna Allah kana bikum rahima, ku sani Allah mai tausayi na gare ku. Yanha ta'ala, Allah yana hana ibadahul mu'minina, bayan sa masu imani, an ya'kulu amwalahum bainahum bil batil, su ci dukiyoyin da a tsakanin su banna. Wa hadha shumulu kullaha, wannan hanin da an kai ya game kowane irin cin dukiya na barna, bil gasbi da ƙwace, wa saraqat da sata, wa hadhiha bil qimar da rikonta da caca, wa makasibir radi'a da kasuwanci dai wannan shari'a ta muna nashi, duk kowane irin ɓangare na ta hanyar da ake samun kuɗi ko a kashe kuɗi na barna, Allah ya hana, kada ku yi wannan. Bal la'allahu yadkhulu fi zalika, yana shiga cikin wannan akalun malil nafsika ala wajhil badar, cin dukiyar kama akan takama, kana son ka mota da sakuta ce babu irin kama, shi ma wannan Allah ya hana ka.
Na'am.
Ka yi sutura a ce sai wani, a in ba alhaji wani ba ko malam wani ba sai ɗin kayan alfahari na takama da gani sai kai, ko a gida ko a waye, ga komi ba a san kwaikwaiyewa. Wal israfi da almubazzaranci, a yi abinci ga gida duk da karen gida sai ya zan bai sai zahi da abin da a ci ba, a sai abinci, a sai nama ko wani abincin da ya da buƙata. Allah ruwa wa'yanga da aga sunan ka babban za bai yadda ka yi ɓannan ruwa ba, ka ɗora bungula su gaban za kana arwala suna tuɗewa. To ina ta ga abinci da aka buɗowa a saya. Duk lokacin da kana ganin cewa kai kare na wani abu, to wani na can wannan abin shi ka buɗa. To madadin ka ci shi ka lalata shi gaban za, kai ka dafa mai daidai buƙatar ka, ragowar da za ka ɓannar sai ka ce ka ba wani mabuƙaci. Amma ka ga masu kuɗin ba ka yi kaso ba, za a gidan wani da ganin ka ga wani iya kana ci abinci, ka ga mahaukaci na ci abinci, a yi mai kalar abinci ta goma. Ciki nawa gare ka dan Allah? Ɗaya. A ɗan tsakara nan, a ɗan tsakara nan, kuma kowane za a yi shi da yawa. Ga naman kaji, ga farfesu kaza, ga na hanji, ga na menene, ga wane, ga wane, sai ka ce mai wata gayya. Ya ɗan tsakara nan, ya tsakara nan, ya bar shi na saura duk alalace ka har a jima ce a taya tusuwa. Ba ma mabukata ka faɗa ba. To ka ga wanga almazaranci ko ba a faɗa ba, ai bai kamata kai shi ba. Li'anna hadha min al-batil, domin kashe dukiya ta waɗanda huskoki barna ne. Walaysa min al-haqi, ba haƙƙin gaskiya ne baka ba. Summa innahu, sannan Allah ta'ala lamma harama akalaha bil batil, sanda ya haramta wa cin bayu Dukiya akan barna. Abaha lahum akalaha bitijara, sai Allah ya halatta musu cin dukiya ta kasuwanci. Wal makasib al khaliya min mawani'i, da duk wata tsirfa wadda ta fita daga abin da shari'a ta hana. Sana'ar hannu ka iya gina kowa duk abin da za ka yi na neman wanda za ka kasuwanci ne ko kuma neman tsirfa da za ka yi ka ci ta halar, to Allah bai hana maka wannan ba, Allah ya halatta ma shi. Mujtamalan ala shurutin, amma shi ma yana ɗauke da sharuɗa min taradi wa ghairihi. Na farko dai akwai yarjejeniya, ka yadda na yarda, tsakanin mai saye da mai sayarwa, ko tsakanin mai aiki da wanda aka wa aiki, na ijara na ko ne irin ɓangare na a yi shi da juna. Sai Allah ce kuma wala taqtulu anfusakum. Bayan Allah yana hana ku kashin kawunanku. La yaqtulu ba'dukum ba'da, kada sashen ku su dora kisan juna kawai dan daɗin rai ko buƙatar rayuwa ko siyasar duniya ko wani abu. Wannan yana daga cikin abin da akwai ban takaici ga mutanen mu har ba su gane ba, saboda canjin fati kana iya tunanin kashe wani dan uwanka musulmi, wanda musulmin da aka bata ka kare shi maƙocinka na, wanda kaka wa siyasa ga kila yana can bai ma san ka ba. Wanga maƙoci in baka da lahiya shi a harkar mai zuwa da kake, in ayi ma gidan rasuwa gidanka shi a harkar mai isuwa da shi aka jana'iza, idan musiba ta kama ka shi ka taho ya kawo agaji. Duk wani halin rayuwa kuna ta da shiya, amma bambancin ra'ayi na fati sai sa kana tunanin kisa a gare shi, a ƙone shi ko a kashe shi ko a to. Wannan mugun tunane ne. Abinda a aikin mai imani kare rayuwar mai imani ɗan uwansa. Allah shi kare mu. To Allah bai yi da kashe ƴan uwanku junanku da kunku ba, ba bisa haƙƙin shari'a ba. Wala yaqtulu insanu nafsahu, kuma kada mutum ya kashe kansa. Wa yadkhulu fi dhalika ilqa'un nafsu ila tahaluka, yana shiga cikin wannan kaɗa rai ga abin da ka halakarwa. Kaga abu haɗari ne mai wanda ya shiga irin wannan haɗari da wuya shi hita. Kaga kamar masu tuƙi mota da ganganci, ko irin yaran ganin ana aure su ɗauko suna shalolo ma shalo, su buga nan su buga nan, kaɗa kai ga halaka ne, don galibi su yi su mutu kuma ka sha gani. Ko ka yi gudun da wanda ya wuce wuri ga ƙarhe, wanda mai yi ne an san mai yi ne, da an sa matsala da wuya a tsira. Da sauran ayyukan da ake yi na ganganci ga ayyuka ko ga tuƙi ko ga menene kake yi, to wannan kaɗare na zuwa ga halaka. Wa fi khatar mufdiyatu ila tahaluki wal halak, da duk aikata wani aiki na hadari mai kai zuwa ga halakarwa da rasar da rai. Inna Allaha kana bikum rahima, ya kuma su imani ku sani Allah gare ku mai jinƙina. Allah ce wala taqtulu anfusakum, wannan ubangiji Allah ce kada ku kashe kawunanku. Wa min rahmatihi, na daga cikin rahama Allah ta'ala an sana nufusakum wa amwalakum, ta yadda Allah ya tsara rayukanku da jikunkunanku da dukiyarku. Allah tsaron ranka ya kai da irin yadda muka wa kanmu gayya, Allah na barin mu da yanzu wasu mu sun halaka da yawa, amma cikin tsaron Allah kullum yana kare dukiyarmu, yana kare rayukanmu. Wani hakum kuma ya hane ku an ida'atiha wa itlafiha, ga tozarta wannan rayuwarku ko kuma dukiyarku. Wala tara ba ala zalika rattabahu min al-hudud, kuma ya dora wasu dokoki wanda yayi kaza ga dukiyar wani ga abin da za a yi mai ko ga rayuwar wani. Wa ta'amal hadha al-ijaz wal jam, kuma mallan ya ce kai lura da wannan ijazin kalma da Allah ya kawo ɗaya dunkulalla, gajerun magana amma mai ma'ana da yawa. Sai Allah ce wala taqtulu amwa wala ta'kulu amwalakum, kada ku ci dukiyoyinku, kada ku ci dukiyar dan uwanku dan takuta. Haka kuma Allah ce wala taqtulu anfusakum, kar ku kashe kawunanku. Kaifa yashmilul amwali wa ghayriha, yadda aka hada dukiya da waninta, wal malu wan nafs, da rai da dukiya, wa qatl nafs kashe kai, wa qatl ghayrika da kashin waninka, bi ibaratil akhsar, amma da gajeren ibara. Amma cikin wannan ibara an zo da security wanda zai kare kanka da kare dan uwanka, kuma aka zo da abin da ke kare duke ka duke dan uwanka. Allah yake cewa la ya'kulu ba'dukum malal ba'd, kada ku tashi kamar Allah na cewa da kada ɗayan ku su ci dukiyar sashe. Wala yaqtulu ba'dukum ba'da, Kada sashen ku su dora kisa ga juna. Ma alqusudi hadhihi al-ibara, tare da takaito wannan ibara, ala malin gairi, ga dukiyar waninka, wa nafsul gairi, da rayuwar waninka, ma idafatil amwali wal anfus ila umumil mu'minin, tare da kariyar dukiyar da rayuka ya haɗe ga dukkan mai imani. Wajibi na ya kare dukiyar musulmi dan uwansa kuma ya kare jinin musulmi dan uwansa. Fihi dalalatu ala anna almu'minina, wannan yana gwada mana akan cewa masu imani fi tawaduhum, wajen soyayya su, tarahim da jinkansu, wa ta'adifum da jinkansu, wa masalim da abin da a maslahar rayuwarsu, kal jasad wahid, kamar jiki ɗaya ne, yadda ba kasan a taɓa ka, a taɓa ma horce, da an taɓa horcen ka yanzu ido na hawaye, baki na kiran wai. In an je kwana, idan horcen bai bar zogi ba, duka ba ka iya kwana. Ba wani ɓangaren da ka ce wato ni na babu ruwa na, tunda dai horce na ai akwai nisa da ni da shiya, ni bare ta haɗa lura, ni ko ta lura. To yana jikinka in an taɓa gaba ɗaya, dukkan jikinka ya damu. To haka masu imani suke, da an taɓa ɗaya su ma kowansu ya damu. Haisu kana imani ya jama'uhum ala masalih duniyya wa diniyya, ta yadda imani ya haɗa su ga matsaloli na addini da na duniyarsu. Walamma naha an akali amwali bil batil, yayin da Allah ke yi mana hani daga cin dukiya da barna, allati hiya gayatul darar alaihim, wanda ita ce mafi kori ga cutarwa ga mutane, alal akali akan cinta, alal akili ga mai cin dukiyar, wa min akhdhil malihi, da kuma karɓar dukiyar mutane da ba huskar da Allah ya ce ai ba. To bayan Allah ya mana wannan hani, abaha lahum, sai Allah ya halitta wa bayo ne ma fihi maslahatun min anwa'il makasib wa tijara. Allah ya halitta musu su aikata abin da yana maslaha gare su nau'ukan abin nan tsirfa, sana'ar hannu da kasuwanci, wanda yana da mu'amaloli gare su, wa anwa'il hirfi wa tijara, da nau'ukan tsirfa da kuma wal ijarata da ijarori. Faƙala, sai Allah ce illa an yakuna tijaratan an taradib minkum, sai face in za ku kasuwanci tsakaninku da yardar junanku, fa innaha mubahatu lakum, shi wannan kasuwanci tare da yardar junanku wannan ta halitta. Wa sharɗu taradi, amma aka sa sharɗin yardar juna, ma a kauniha tijaratin, tare da kasuwanci na za ka yi, ka bani kuɗi in ba kaya. Dalalatun, wannan yana nuna mana ala annahu yashtaradu an yakuna al-aqd ghayr al-aqd riba, yadan kullu kasuwancin da za mu yi da ni da kai babu riba cikin sa. Li'anna riba laysa min at-tijara, don fataucin riba ba kasuwanci ba ne, barna ne. Bal mukhalif lil maqsudiha, ita riba ta sa mu manufa, domin manufar kasuwanci an ce da yardar juna. To amma ita riba ba magana yardar junanka. Wa annahu la budda an yarda kulli min mutaqidaini, shi kasuwanci ba makawa sai an samu yadda ga kowane ɓangare guda biyu, da mai sayar da mai sayarwa. Wa yati bihi ikhtiyar, kuma idan an yi shi da huskar ko kuma zabi. Wa min tamamin rida, shina daga cikin cikar yardar juna ga 'yan kasuwa, an yakuna al-ma'qudu alaihi al-ma'luman, ya zan abin da za ka sai ka san shi. Amma in ce zan na farauta duk gare da na kamo nawa za ka sayi, ko zan na kamun kihi nawa ka sai ganin da za ni wa, kana iya sayi 5,000 amma a kawo maki 10,000 ko wuce nan. Amma dai wannan ya kaga rashin bilgaibe ne. Kuma kana iya ba da 5,000 kuma ga dawo gani ne ya tsaya ₦100 ko a a rasa, ko dole ga Allah ya bayar, kaga ba dole na ba. Don haka cinikin rudi sai ka ciniki sai an san miza a saye kuma da mi an ka sai shi. Na sai wannan abinka 1,000, ga abin an gani kuma yanzu an san kuɗin, amma ina da kuɗi cikin aljihuna, ka bar min abin ga naka, shi ma bai yi ba. Don mun san wanga, amma abin da an ka sai da shi ba mu san ko nawa ne ba. Kuɗin aljihun kila ₦10 ne, kila 10,000 ne. Wannan caca ce, ba a yadda ba a shari'a. Wasu na wannan sai ya kamar taimaka ma na yi, bari ma abin da a cikin aljihuna sai ka ƙi bari, sai ce wallahi baka da arziki, kai dai baka arziki don kai ka san a ci haramun dan caca. A wannan in taimaka min da kai ka bashi kyauta daban, amma ciniki sai an san mi za a saye kuma da mi an ka sai shi. Ba ciniki ɗai ko in ga ganin kowa yi. Allah ta'ala ya sa mu gane.
Li'annahu idza lam yakun kadhalika, domin ciniki in bai zan akan haka ba, la tasawwaru ridan, bai fuskantar ɗaukar riba maqaduran ala taslimihi, kuma ya zan ana da ikon ga mika abin da ka sayi. Hayyo yana daga cikin sharaɗin ciniki, raƙumina ya tsere, sai ce nawa ka sai raƙumina da ya tsere? To in mun ƙara ciniki za ka bani raƙumin? Bai basuwa. A je kama raƙumin ya zo a hannu sai a ciniki. Li'annahu ghayrul maqdurin alai, idan baka da iko gare shi. Shabbaha bai'ul imar, wannan duk ya kama da cinikin caca, bai'ul garar da cinikin rudi, bi jami'an anwa'ihi, ga dukkan bangarori, khalin min rida. Wannan bai cikin yadda a ce wai ciniki da juna, ko da kai ka ce ka yadda, sanda tabbayyana baka sami ne kaso ba, kana da sai dai ka ce dai kai shuka don an saba, amma ranka ba haka kaso ba. Allah ya sa mu gane. La yan aqadu la yanfasu aqaduhu, duk cinikin da babu yarda ba a zata da kulla shi. Wa fiha annahu tanaqidul uqudu, cikin wannan yana gwada mana ana kulla ciniki na bima yadullu alaiha, ga abin da ke nuni akan yardar juna, min qaulin aw fi'ilin, na magana ne, na saye na barma, na sai abin ga naka kaza, ni ma na barma. Kaga yanzu an faɗi, ko zuwa ɗaya kaga cire kuɗi kan miƙa min, na san abin da za ka so, ni ko san ɗauko shi ni baka. Ai ba ai magana ba, amma aiki mu ya nuna kowa da abin da wani yi. Allah ya sa mu gane. Li'anna Allah ta'ala sharaɗa rida, Allah ya sa sharaɗin yarda ga kasuwanci. Fa bi ayyi tariqin hasala rida, ta kowace hanya aka samu yadda juna kasuwanci, in qala bihi al-aqdu, kullun ciniki ya tabbatu. Summa hatamal aya, sannan Allah cika da aya ce inna Allah kana bikum rahima, ya kuma su imani kusa Allah mai jin kaina gare ku. Wa min rahmatihi, na daga cikin rahamatai, an asmuhum dima'akum, ya tsara jininku, wa amwalikum, da dukiyoyinku, wa sanaha, yayi mata kariya, wa nahakum an itlafiha, an intihaqiha, kuma ya hane ku da keta wannan da rayuwa ta ko dukiyarku. Allah yake cewa
ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا.
Allah ta'ala baya mana hani na cin dukiya da kishin kayuka bisa ga ba haƙƙin shari'a ba, kuma ya bayyana mana inda ya kamata mu jibi dukiya da kashe ta. Sai Allah yake cewa to duk kuma wanda bai hannu ga wannan hannun da Allah ya yi ba, to zai haɗu da hushin Allah, don Allah zai kama sa. Allah ya kare mu. Wasu malamai suka ce wannan wa man yaf'al zalika ya shahi dukkan darasin sura gaba ɗaya. Hane-hanen da aka yi ma na auren mata, aka ce ga matan da aka cire su, su haramun naka aure su, amma ka rufe ido sai ka aure su. Aka ce ma ga inda dukiyar da ya kamata ka buɗa kuma aka hana da wurin kashe ta, ka rufe ido ka ƙiya, to duka ya shahi wannan. Ila ayi halin Allah na gaya mana dai wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya aikata abubuwan da aka hana mai, akal amwali bil batil, na cin dukiya akan barna, wa qatalan nafsi, da kashe rai, yayi wannan udwanan wa zulma, bisa tsallake dokar Allah da zalunci da gangan, ba rashin sani ba, la jahalun wa nisyan, ba yayi akan mantuwa ba ko jahilci, a'a da gangan ya san Allah bai so a kashe dukiya ta wurin da Allah ba so ya kashe ta. Ya je mami maki ya kwashi abokai ne, ya biya ma kowa kuɗi, aka shiga otal, aka yi kallo, aka yi abin da aka so, aka yi kowa, aka dawo. Ka yi mun ɗaya ƙwarƙwata, ka dai ƙara wanka wahala ɗai. Ko aka yi shaye-shaye, ko aka yi duk abin da ake yi, ka ga wani ganganci na. Babu musulmin da a rashin gane giya ba haramun ta ba, ba musulmin da gane kallon batsa ba haramun ta ba, ba musulmin da adda jahilcin ya gane zina ba haramun ta ba. To amma duk da wannan ya sani sai ya ce wa Allah gayya, yawa Allah takakka. Shi na Allah ce uduwanan, bisa ga tsallake dokokin Allah, wa zulman, bisa ga zalunci da zama ne azzalimi. To shi kuma fa sawfa nuslihi nara, da sanu za mu sashi wata irin wuta. Sai Allah ya zo da wutar na kira don ka san wutar duk yadda ka zaton ta wuce nan.
Azimatun kama yafidu tankir. Aka zo da wuta, wuta ce mai girma don ba a fa'ida da kai abin da at-tankiri, duk abin da ba at-tankiri na kira to yana ba a san kimar da za a faɗa tashi ba. Azabar wuta ta wuce fa ta wuce wuri ga masiba da bala'i, Allah shi kare mu. Wa kana zalika ala Allah yasira, ƙone duk wanda ya saba ma Allah wajen Allah mai sauƙi na. In kana son rahama Allah bai Allah shi a zama lahiya, babu mai gatan da Allah bai konewa in ya kaharce ma Allah. Allah kai mana rahama ka ba mu iko maka da'a. Allah ya ce
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya buɗe ƙofa ta rahama ga masu imani, ga wani aiki mai sauƙi ga aljanna kusa. Wannan aiki shine ka nisanci duk abin da Allah ce ba a yi, wa'inda aka ba'irori, kisan kai, zina, alfasha. Ita haramci haramci tana da nau'uka. Duk akwai waɗanda ƙarar Allah ce haramun ne, akwai waɗanda Allah ya musu ƙace, akwai inda waɗanda Allah ya la'ana me yin su, akwai wanda Allah ya ce hushi gare su, akwai wanda Allah ya ce suna da azaba mai daɗi, da sauran ƙace nau'uka daban-daban. To duk waɗannan ilehukan da irin hakan ga in kan nisance su, to Allah shi ko ya ma alƙawari gafarta ma ƴan kurakuran da ka faruwa. Allah saboda rahama ta ya buɗa mana ƙofar karkare mana ƙananan lahi da yawa, don shi ba da za a yi sai ma'aikata su. Sallah zuwa sallah a karkare ma laifukan da ka yi tsakanin wannan sallah, ka ga rahama Allah. Tsakanin azhar la'asar ɗan lihin da ka yi wanda ba ka ira ba an yahe ma. Tsakanin magariba zuwa isha'i an yahe ma lihin da ba ka ira ba, ƙananan laifuka. Haka zuhur haka waye. Lokacin da ka ɗubo ruwa kana wanke gaba ka, duk gaba da ka wanke an karkare ma laifin da ta yi wannan gaba har ka ƙara a wallarka. Kaga duka wata abubuwa na aka buɗe an bawa da samun rahama Allah. To kuma bayan haka kuma sai Allah ya buɗe garanti, kuma da ka bar babban laifi to shi ko Allah ƙanana ya yahe masu. Allah ka yahe mana. Allah ce in tajtanibul kaba'ira, in kun nisanci manyan laifuka matun hauna anhu, wa'anda Allah ya hani a kansu, ku ko ni kafir an ku sayi'atikum, ɗan tuba-tubai da kurakurai za mu karkare ne hukumar ga ku mu yahe muku su. Wani dukhilkum, mu shigar da ku mudkhalan karima, mashiga mai girma. Wa'adahum, Allah ya masu imani alƙawali annahum yajtanabul kaba'ira, in suka nisanci manyan laifuka manhiyatu wa'anda shari'a ta hana, ghafara lahum jami'ul dhunubi wa sayyi'at, shi kuma Allah na yahe musu dukkan laifukan da suka wa Allah na kurakurai tuba-tubai. Wa adkhalahum madkhalan karima, ya shigar da su wani gida na karamci mai girma, kathirul khair, wannan gida mai yawan alheri, Allah ka sa mu cikin sa. Wa huwa aljanna, shi ne gidan aljanna. Shi ko gidan aljanna mustamilin yana ɗauke da alama la aina ra'at, abin da ido bai taɓa gani ba, wala azina wala uzun sami'at, abin da kunne bai taɓa ji ba, wala khatara ala qalbi bashar, tunanin dan adam bai taɓa tunanin shi da zana wani gida ko wani gari ko wata ƙasa ba mai kama da aljanna, babu shi. Hilin ma da za a zana din babu shi, dan duk duniya ba ta da za dan aljanna ta gidan mutum guda talaka irin mu. Allah ka ba mu aljanna ga. Don haka ita aljanna ta haƙarin aljanna ɗinta. Wa yadkhulu fi ijtinabil kaba'ir, ya nisanci idan aka ce ka nisanci kaba'irori fi ilil fara'idi, kana tsara fallolinka na farilla da kai aka sallar jam'i magariba da isha'i da sauran salloli, allati yakunu tarikuha murtakiban kabirata, wanda barin waɗanga salloli cikin jam'i mai yin su ya hau babban laifi shi ma. Kowa aka sallah yana zaune gida ko bakin kasuwa, wai sai an kare shi kadai ya kakkaɓa ma Allah irin yadda ya ga dama, bai cikin, yana cikin masu manyan laifuka. Ka salawatu khamsin, kamar salloli guda biyar, wal juma'a, da tsara juma'a kowane sati, yana daga cikin kiyaye nisanta kaba'irori, wa saman Ramadan, da azumin watan Ramadana. Kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ma'aikin Allah yake cewa salawatul khamsin, salloli guda biyar, wa jumu'atu ila juma'a, da juma'a zuwa juma'a, wa ramadanu ila ramadan, da ramadana zuwa ramadana, mukaffaratun lima bainahuma, Suna karkara laifuka da tsakaninsu. Allah ka yahe muna. In an nisanci manyan laifuka. Wa ahsana min man huddat bihi al-kaba'ira, mafi kyawun abin da ake tarifi ga kaba'ira, annal kabirata ma fihi haddul fi dunya. Wasu ka ce abin da aka ba'ira duk laihin da in kai shi duniya ne maka haddi, irin su na kaga ga haddi nan ga hidi da luwaɗi saukansu. Aw wa'idu fil akhirah, ko kuma aikin da mai shi Allah ya mai can azaba lahira. Aw nafayil iman, ko aikin da Allah ko annabi ya ambata mai shi bai da imani, kaba'ira ne. Aw tartibul la'ana, ko a zo aiki a ce mai haka nan Allah ya la'ane su, ko annabi ya faɗa ce Allah ya la'ane su da abu, duka suna daga cikin babban laifi na waɗannan. Aw gadabi alaihi, ko a ce mai wannan aiki Allah ya fushi da shi ya, duk waɗannan aiki laifuka na suna daga cikin kaba'ira. Allah ka yahe mana. Allah ya ce
ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما.
Allah tabaraka wa ta'ala yake bayyana masu imani aljanna, kowa Allah ya hore mai hanya baɗatta, ka yi baɗa ka dace shi aka fata, karkare na hanya da Allah ya baka. Allah ya ba mata zama gida da kula da 'ya'ya da shara gida da kula da mai gida da da'a ga Allah da annabi da tsara sallolinta, in ta yi ita hanya baɗa aljannanta. Allah ya ba maza fita waje a yi ta jihadi, a je wurin wa'azuka, a tsoho, a yi sallar jam'i masallaci aimi. Wannan ita ce hanyar da Allah ya ba maza su bi aljanna da ita. Kada ke rena, ka tsaya ga wannan hanyar da Allah ya baka bi aljanna, Allah zai baka ita. Makasudi dai a shiga aljanna. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sanadiyar saukar wannan aya, kamar yadda Imam Bagawi ya kawo cewa Ummu Salma radiyallahu anha ta iske ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, take ce ya Rasulullahi, mu mata shikenan an huta mutum, ba mu da wani abu, da maza aka zuwa jihadi, da maza aka jam'i, da maza aka kai tare ko shi kana kanta da suwa, mu kawai ba mu da wani abu. Mu ma mata fa akwai ƙarfin jihadi, a zan zuwa da mu a gwada. Allah ta'ala ya sa maka kaji mata masu kan maza. To shi da Allah ya yanke hukunci, ya ce su Ummu Salma ai hankuri, rabona daga Allah, haka Allah ya tsara. Wala tamannu ma fadala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din, kada sashen ku su ɗora gurin abin da Allah ya ba wani. Ko duniya kaga Allah ya ɗaga wani, da Allah kaka damu kanka, kai kamar Allah bai son ka, tare mun ka tashi da wani, wai ga ya ce yanzu shi aka za. A'a, ganin dama Allah ne. Ai akwai obanya na ma bai da haka nan ba, ko ba ka ba? Tare mun ka tashi da wani, wai yanzu wa'azi kai, tare mun ka kai islamiyya, wannan dama Allah na. Wani na nan ya kanta da shi, amma yanzu ko bai gane ba. To tsari yadda Allah ya raba ni'ima ta ka batta yadda Allah ka sonta, illa ka yi fata da inda Allah ya aje ka, Allah ya baka abin da ka fata duniya da lahira. Kada ɗayan ku ɗora gurin bai wadda Allah ma fadallahu bihi gairihi, abin da ya falala na Allah ya bayar ga waninsa, min umuril mumkina wa ghairil mumkina, al'amuran da ka yi wana ko da wasu yi wana ba. Fala tamannan nisa'ul khasa'isir rijali, mata su bar neman abin da yake bantu ga maza, allati biha faddalahum ala nisa, wa'anda da waɗannan abubuwa na Allah bibita maza akan mata. Wala sahibul faqari wan naqasi, ya kai talaka ya haƙuri, kai da an ka jarraba da talauci, ka ci da ƙyar, ka sha da ƙyar, ba wayo an ka hika ba, ba ƙarhi an ka hika ba, ba dubara an ka hika ba, ga wani kun tashi ma takwali na wawa, amma yanzu shi adda kuɗi, kai ko an baka ɗaya da kurin wayo, wayon ɗaya ka iya, Mun ka jaraba A gare AA, amma ka kare da A ka kamarka da alli. Shi ko wancan takwali sai fada siyasa, sai ga ɗaya sanata ko waye ko ina yana shiga. To wannan haka Allah ya so. Kada ka nemi damu da wannan baiwar da Allah ya keɓance da ta halal gina wal kamal, ta halin wani su ko an ba su gina da kamala, komai ya kaso akwai neat. In ka te gidan wani sai ka kamar cewa wai inda aljanna ba Allah ya haɗe take ba, sai ka ga cewa wai ko aljanna an samu gida da ka samu. Amma wagga tukata ba gidan na ba. Tamanniyan mubadaran, nema mujarradi kawai, kana son kai dai a ƙara ka cimma wannan abu, ko Allah ya rasa mai ko kuwa ya dawo ku zauna tare. Li'anna hadha huwa hasadun bi ainihi, wanga hasada na haka. Tamanni ni'matillahi ala ghayrika an takuna laka, kana neman ni'imar Allah da yawa wanta dawo gare ka, wa yasalbuha iyaha, a an shi ta gare hasada ta. Li'annahu yaqtadi al-khusud ala al-qadari Allah. Duk mai hasada tana hukumta mai hushi akan kaddara Allah. Yadda Allah ya kaddaro ka baka yadda ba, kuma yadda aka kaddaro wani wallahi baka yadda haka faɗa kenan da Allah. Shi ya ga dama ya barka talaka ba don bai son ka ba. Ko ilimi ne kai ka san wani ya hika Allah ya ba wani ilimi, amma an ɓatar da shi duniya kamar ina kan babu shiya. In kuɗi na ka san wani ya hika dubarun kuɗi, sanda kuna ƴan yara komi duk kun ka ta harku shi kai muku wayo cikin ku, ci kowa ya kawo nashi aiwa ya kan aya na ta yi muku wayo ta yi. Yanzu fa gashi kawai ga wayo amma ya dambale, duk hanyar buɗa bai santa ba. Ko da ya bi hanya sai ta a faɗi, da ya bi hanya faɗuwa ta za a yi, saboda Allah bai yi shi don a samu ba. Shi ne aka san ya tsaya. Wal khiladin ila kasali wal amanil batila. Kada ka dawo kana ƙoƙarin kai yadda za ka kasala da nema gore, kana nan bakin titi, ubangiji Allah ya kama namu mu ma sanda sun da za su haɗa muku mun sama. A da bakin titi aka za sama. A ka yi ƙoƙarin sanda suna nan sama kuma ku kai sama, ko ku ta sama tare da su ko ku sama gaba gaba su, ko Allah bai yawa. Da haka kakka damu da Allah ba wani mutum nawa a ciyaman jiya yanzu ba shi na ciyaman ba. Mutum nawa ba ciyaman na ba yanzu ya zan ciyaman, wani ma wuce nan ma. Don haka karkai wata Allah ya mai da wani ƙasa don kai sama kai. Allati la yaqarruna biha amalan wala kasbun. Ita ba a tsayawa da tamanni, kana gurin ɗaya ka zanwa ne ba tare da ka yi ƙoƙarin ka gwamaye wannan watakka ba da aiki da nema. In kana son ka zan irin wane, tsaye ka bi aiki irin wane. In Allah ya sa an dace sai Allah ya baka. Allah ya sa mu gane. Wa innamal mahmudul amrani, abinda aka so al'amura guda biyu, an yas'al abdu ala hasabil qudratihi, bawa shi ƙoƙarin shi yi buɗa gwargwadon iyawa tai, bima yanfa'uhu min masalih diniya wa dunawiyya, shi ƙoƙari ya buɗa ga abinda ka amfaninsa na maslahar duniya shi da lahirarsa. In ya buɗa ya shiga kasuwanci ko ya tai makaranta ya yi karatun, fa yas'alu Allah ta'ala min fadlihi, sai roki Allah ya dace daga halalatai. Za muna makaranta ba don ka ka shi da a ganewa ba, ifata Allah saka dace. Na je kasuwa ba yanzu kuɗi zani ba, ifata wannan kasuwancin Allah ya shiga ya sa albarka. Don haka kar ka ɗauki cewa ka yanzu tsere ma da kai, a kai dai ifata Allah ya baka naka. Wala ya takilu ala nafsihi, kada mu zan zan dakare to ni kaka ni to ko to in an ce ka taimaka, an ce ka abun ga to kuɗin kasuwanci gare ka, akwai kuɗin kasuwanci ga baro na ana tuƙi ba kuɗin kasuwanci na ba. Ka ɗauki baro ka gani da kai ni uku duk kana aje naira 5,000 na kanka, daga 5,000 wata rana sai a cika 50,000, daga nan a gare ka 100,000, ka aje baro ka yi gaba. Amma ka dawo kan titi wai kai wal haba in tuƙin baro sai ka ce dan wahala. Ai ka tabbata dan wahala ko ai wahala cikin ta ma ka zama kai dan wahala ta kasali. Allah ta'ala ya samu gane. Wala ala ghairi rabbihi, kuma kada bawa shi dogara ga wani wanda ba ubangiji ne ba, je ka nema ka dogara ga Allah. Wali za qala, don haka Allah lil rijali nasibun mimma kasabu, maza suna da nasu kaso gwargwadon aikin da suka wa Allah.
Min amalihim, na ayyukansu, munjiyatun lil matsalub, wanda ka tsaba su ga abin suke nema. Walin nisa'i nasibi maksabanna, mata ma suna da nasu kaso gwargwadon baɗe suka daga Allah. Fa kullu minhum, kowanensu, la yanaluhu, bai samun abin da an rabo ne, gaira makasabahu, ba tare da buɗar da ya tashi tsaya buɗa ba, wata abu biye wahala cikinsa. Allah ya ba maza ya ba mata hanya, amma kowane ka biɗar aljanna ce sai ya tashi ya motsa. Ke nan cikin gida aka san ki motsa ki biɗar aljanna, shi ko namiji shi ta waje. Was'alullah min falali, ku ne Allah falalarsa in ya datar da kowa da gidan da dajin kowa, Allah na ba aljanna ta yi. Min jami'i masaliku fi dini wa duniya, ku roƙi Allah dukkan masalohin ku ga duniya ku da addinin ku. Wa hadha kamalul abdu, wannan shine kamalar bawa, ya bi hibar mu Allah. Wa anwanu sa'adatihi, kuma shi a hanyar na uka sa'adatai. La min tarkil amal, ba abu da arziki da kwance. Ka bar aiki ka ce kana son ka samu, kana son aljanna Allah, amma ba ka ba da hanyar aljanna. Allah ka ba mu aljannarka. Hakan ga babu sallah cikin lokaci, babu kaza ba, duk ayyukan Allah babu ruwanka da shi, kuma kana ba da Allah aljanna. A ba ba da aljanna kai ba, kana dai wasa. A wata kila ana kakar kuma dogara kwazanka. Ai mu yadda muka tashi kullum mun langa ka gane mu hakan ga, ai aljanna ta muta wa gaya ma ba babu mai garantin Allah karɓi aiki ne. Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗan Isma'il suka wa Allah ginin ɗaki mafi daraja Ƙaba. Bi suka ce ma Allah, rabbana taqabbal minna, Allah karɓa mana. Da haka in ka ji mallami ko wani na su da maka wai shi yana iya ma gafarta ma ni, ka faɗa ma kowa in dai ba ku aika shi ko da ku ƙyale shi, amma Allah maka na ko da ba aika shi don ana gani katar rawani, don babu wanda ya tabbata nashi yaushe Allah ya ce mai na karɓi naka, ballahi ga shi gafarta ma wani. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka ba a kwantawa ba a aiki ba, kuma ba a dogara da aiki. Ka yi aiki kuma ka roƙi Allah ka sa a dace. Allah ka sa mu dace. Gaila mutaqarrinin rabi, ba ta da kagwa mai gaban jinka ba. Aw ya jama'u bainal amrayni, ko ka tara ina al'amura guda biyu. Fa inna hadha, wanda ya kasa ga hakan ga ya dogara ga kai ne, bai dogara ga Allah ba, tunda yana aiki sai ya samu, ko kuma ya kwanta yana jiran ɗaya ya samu. Ai Allah karon arziki, ai Allah bai sa musulmi kunya. Nawa ko an kai musulmi shiga kunya? Ah, Allah bai jira musulmi. Ashe jaraba musulmi ga Allah hisabu jaraba ba wai shine abun faso ba, cewa Allah in an ka roƙe ana yana ba su tana nan, amma kuma ka tashi ka ba da. To duk wanda ya kasa ga hakan ga, fa inna hadha makhazulul khasirin, wanga ya babbe na kuma dan hasara. Don haka sai Allah yake cewa inna Allah kana bi kulli shay'in alima, ya ku bayu Allah ga komai Allah masani na. Fa yu'ti min man ya'maluhu ahlan lidhalika, Allah shina bayarwa ga wanda ya aikata don cancanta ta ga abin da ya dace ya bashi. Wa yamna'u, kuma shahana man yaf'aluhu ghayr mustahiqun, shahana wani ya aiki don bai cancanci Allah ba ba. Haka Allah ya ga dama ka ta kayi buɗa, kuma Allah ya bayo ka da asara, ka rasa ka dawo, saboda Allah ya san baka haɗari na. Duk wani arziki da ka gani wani ya bi hanya, ga wasu sun bi su samu, amma sai wani ya dawo babu. To shi Allah na so daina. In Allah ya barka da samun nan, wallahi kila ko sallah baka tawa wurin Allah. Amma in Allah na son ka, ka yi mai hidima, sai shi ɗon mai kuma ko wace ƙofa baɗa. Kamar yadda ka san kasa ɗan kaza cikin kuku aji, akwai magana hita. To in Allah na son kai mai hidima, sai ka shiga kasuwanci sai ya dambale, in ka shiga kaza ya dambale, in ka shiga kaza ya dambale. Nan dai Allah ka son ka tsaya wurin alaramanci, ka tsaya don ka gode ma Allah. Allah ya sa mu gane. Kuma shi ne son Allah ɗin. Abin da ku isa ba Allah ta'ala ka mu lada akai kurakure, Allah shi gafarta mana, bukatu mu kana da manya Allah shi biya mana, haɗo mu daga mu Allah ka sanya mata albarka, iyaye marayi da matattu ubangiji Allah ka musu ka bai da rahamarka, Allah ka gafarta musu, Allah ka gafarta musu, ka yaye musu dukkanin kurakuransu. Yayin da ka ba mu Allah ka shirya mana su akan sunnan annabinka sallallahu alaihi wa alihi sallam. Yan uwa da ba su da lahiya gida da asibiti, Allah ka ba su lahiya. Malam Salisu da Malam Abdullahi Bala da Malam Abdullahi Yabo, Da Malam Baba Yahaya Bakanike da baban su Waziri Malam Usman da sauran bayan Allah daban-daban da gida da asibiti da ba su lahiya, Allah ka yaye musu. Mai ɗaukar nauyin ɗaukar wannan karatu, Allah ya saka mishi da alheri. Mallam Sha'ibu, akwai Sha'ibu na nan bakin masallaci, shi mai ba lahiya, Allah ya ba shi lahiya. Akwai sauran bayan Allah daban-daban da akwai wani aboki na daga gida, shi ma ya samu haɗari na abin gana hitsara ce ta taɓo, shi ma Allah ya ba shi lahiya. Wallah Usman Malami, Allah ya sauƙa musu ya ba su lahiya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.